أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد سيد الخلق أجمعين وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعين بإحسان إلى يوم الدين. Wa musulmi, a wannan sabon shiri na Hasken Musulunci nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan ba a manta ba, a makon da ya gabata mun ambaci irin yadda Imam Malik ya fara karatu da haddacewa Alƙur'ani, sannan hadisai na manzo sallallahu alaihi wasallam. Muka zo muka fara yin bayani akan irin malamansa da kuma irin shi ma almajiransa. To amma wannan su mun taɓa ne, za mu zo mu bayanin su gabaki ɗaya da kuma irin yadda ya wajaba wanda zai ba da fatawa to ya kasance ya mallaki kansa a shekaru, kuma yana da ilimi fanni fanni fanni, kuma yana da ƙwarewa, experience, a wajen gogayya da al'umma. Sannan maganar ikhlasi, ya yi don Allah, kuma ya riƙa tunowa fa duk abin da ya faɗa Allah subhanahu wata'ala sai ya tambaye shi kalma kalma, jimla jimla, aya aya, hadisi hadisi, baki baki, harafi harafi. Don ku saboda ya zauna ne yana ba da fatawa a maimakon Allah subhanahu wata'ala, a maimakon manzansa. Ya kamata wanda duk zai wannan shi akan kansa ya yi taka tsantsan. Amma Malik sai da ya shawarci shehunnai 70 tukunna kafin ya fara ba da fatawa. Hakanan wanda zai kafa mai ba da fatawa a gida ko a kafofi na yaɗa labarai, ya kamata shi ma ya yi taka tsantsan, saboda duk wanda ya nuna aka aikata aiki na alkhairi yana da lada, duk wanda ya nuna ya yi hanya aka aikata aiki na sharri yana da zunubi kwatankwacin zunubin da za a biya wanda ya yi aiki da wannan nuni nasa. To wataran an ambaci muwaɗɗoɗi da aka wallafa, wato mutane ganin cewa ya wallafi Muwaɗɗa, sai shikenan sai su ma malamai suka shiga wallafar littafi suna samun suna Muwaɗɗa, don sun ga irin yadda Muwaɗɗa Malik wato ya karɓi, kamar irin yadda mutane masana waɗanda suka gani a littattafai na da kafin Alƙur'ani cewa za a haifi annabi a wannan zamanin mai suna Muhammad, suka yi ta sa wa 'ya'yansu suna Muhammad wai don ya zama shine wannan Muhammad. Amma Allah ta'ala ya tanadi nasa Muhammad ɗin, ba nasu ba ne, kuma shine Allah subhanahu wata'ala ya aiko da wahayi gare shi, shine ya mai da shi annabi, shine ya zama manzo, shine ya zo mana da addinin musulunci. Waɗancan ku ko ɗure su ba a ji. Hakanan mutane suka yi ta wallafar littattafai suna samun suna wato Muwaɗɗa. Sai ya gaya wa Imam Malik, gafa mutane suna ta wallafar littattafai su ma suna samun suna Muwaɗɗa Muwaɗɗa. Sai ya ce da uhum, ku ƙyale su, falan ya baka illa ma urida bihi wajhullah. Ba ɗaya daga cikin wayannan littattafan da zai wanzu, da zai albarka, da zai yaɗu, da za a san shi, sai wanda kawai aka nufi Allah ne. To kun ga kenan Imam Malik yana nufin waɗancan ba Allah aka nufa da su, nasa shine ya nufi Allah da, ko kuma ya faɗa da nasan da nasu, lalle wanda aka nufi Allah da shi shi kaɗai ne zai wanzu, ko nasa ko na wani daga cikin ko nasu. To amma dai nasun ba a ƙara jin ɗuriyarsu ba, ya tunda nasa ne ya wanzu gashi har muna karanta shi, to babu shakka nasan ne aka nufi Allah da shi. Kenan kar ka damu da yawan masu yin sana'a irin, kar ka damu da masu aiki irin naka, kar ka damu da masu siffa irin taka, kai dai ka yi ƙoƙari ka zama kana yi saboda Allah, kana da ikhlasi, sai a bar zuwa gurinsu a yi ta zuwa gurinka. Kar ka damu ka fara sana'a ka ga cewa kuma mutane su ma sun zo suna irin wannan. Kai dai ka yi ƙoƙari ka tabbatar da cewa dan Allah kake. In dai za ka yi dan Allah, to insha Allahu kai za ka wanzu, irin taka sana'ar, irin naka aikin shine zai wanzu. Innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa. Saboda haka Imam Malik ya tsaya shi dan Allah zai yi. Lallai ilimin nan ba zai karɓe shi ba sai ilimi mai amfani daga kuma wanda ya tabbatar da cewa gaskiya ne, ba wata ƙura ba kokwanto. Haka nan ma wajen fatawa, ba zai ba da fatawa ba sai ya tabbatar haka abin yake. Ba zai ba da fatawa wai don ya burge ba, ce ai Imam Malik ne ya faɗa kaza kaza. A'a, sai abin da ya tabbatar cewa zai amfani kuma haka yake.
Hakanan ma ba zai karatu a gurin wanda ya kasance ba mutumin kirki ba, ba zai karɓi magana daga wajensa ba. Hakanan ba zai bayar da magana da ya tabbatar ba ta kirki ce ba. Saboda haka za a yi mata tambaya akan abubuwa masu yawan gaske, amma ba zai amsa ba sai kaɗan. An san shi dai da cewa la'adari, ka tambaye ka ce la'adari, an tambaye shi ban sani ba, ban sani ba, ban sani ba. Sai a yi masa tambaya 100 yana cewa ban sani ban, kila ya amsa kamar guda 10 daga ciki, amma duk sauran sun ce ban sani ba. Ya sani din, amma taka tsantsan kada ya amsa ko akwai ya shakka ko dugu-dugu ga abin da zai ciro ya kafa hujja da shi a amsar da zai bayar, ko kuma shi zuciyarsa ba ta amince gaba ɗaya ga amsar da zai bayar ba. To saboda haka sai ya ce kawai la'adari, ban sani ba. Saboda haka ake so mai ba da fatawa ya saba wa kansa ban sani ba, ban san wannan ba, wallahu a'lam. Sai a yi mata tambayoyi, ya zauna yana tunanin amsar wannan tambayar shekaru bai gano wani ra'ayi a game da wannan mas'alar da zai ba da amsa a kai ba. Shikenan kawai sai ya bar magana. Wani lokacin ma zai ba da fatawar kuma kowa ya san eh wannan fatawar haka take, amma yakan bi fatawar da yakan bayar da wannan aya ta 32 wacce ta zo a cikin suratul Jasiya, wato inna zunnu illa zanna wa ma nahnu bimustaqinin. Mu fa wannan amsa fa da na bayar ko wannan fatawa da na bayar zato ne kawai ƙarara, ban tabbatar ba. Saboda haka wannan aya take inna zunnu illa zanna, zato kawai muke yi, wa ma nahnu bimustaqinin, ba mu kasance masu tabbatarwa ba ne, mu ba masu sakankancewa da yaƙini ne akan abin da muke ba. Baya faɗar hadisi ko magana sai wacce iji daga fiƙa. An ce fiƙa a lamari na hadisi shine wanda yake da daraja ta ƙololuwa ta gaskiya. Babu wani matsayi na gaskiya wanda ya fi a ce da mutum fiƙa. In an ce ai sadiƙun ne, mai gaskiya ne, to bai kai siƙa ba. Saduƙun ne, bai kai siƙa ba. Ko a ce siddiƙan ne, gurin malaman hadisi bai kai fiƙa ba. Fiƙatun fiƙa. To sai daga irin wannan yake karɓar hadisi. Wa kana idza shakka fil hadisi tarahu, duk sanda ya kokwanto a hadisi kawai sai ya jefar da wannan hadisi. To sai kuma irin yadda Imam Malik yakan girmama ilimi, yakan girmama hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallam. Za mu duba mu ma yanzu a wannan haka muke. Idan muka duba cewa ya kamata mu ma mu zama duk abin da za mu faɗa mu tabbatar cewa haka yake. Kar mu ɗauki karatun kowane ne mu ce shikenan wane ne ya faɗa, sai mun tabbatar da wanan nan lallai abin da ya faɗa ɗin haka yake. Za mu san haka ne ta wajen irin tsantseninsa da taka tsantsan ɗinsa da tsoron Allahnsa da gudun duniyarsa da zuhudunsa da war'insa, sannan mu ɗauki maganarsa. Haka nan ma kar mu yadda mu ce wane ya ce kaza ko annabi ya ce kaza ko Allah ya ce kaza, sai idan mun tabbatar da wannan abin haka yake. Kuma mu ma mun riƙa nuna wannan fa abu fa ra'ayi ne, Allah ne kawai ya fi sanin daidai. Kuma duk abin da ya kasance ko muke kai, idan mun gano cewa wannan ba gaskiya ba ne, wannan ra'ayin na malamin ba gaskiya ba ne, ko wannan hadisin ba na gaskiya ne, to mu jefar da shi. Haka Imam Malik yake. Sannan kuma Imam Malik kamar yadda muka ji yana girmama ilimi da hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam. Mu ma muna girmama ilimi, ilimin da muke koyo kowane ilimi muna ba shi haƙƙinsa, muna girmama shi, muna girmama abin da muke koyo. Don saboda in ka girmama ilimi ka samu albarkarsa. Ƙila abin da ya kasance muke rasa albarkar ilimi, girmama ilimin ne ba ma yi. Za mu ji irin yadda ake girmama ilimi daga Imam Malik. Yana daga girmama ilimin Imam Malik, baya ba da ilimi sai ya yi alwala, kuma sannan ya sa tufa mai tsarki, kuma ya zauna a guri mai tsarki, guri mai kyau. Hakanan kuma ba zai ba da hadisi ko kuma ya rubuta hadisi ba a tsaye, sai ya zauna tukun. Sannan kuma baya fifita kowane guri a duniya akan Madina. Ya ɗauka Madina ta fi ko'ina, saboda haka bai zauna a ko'ina ba sai a Madina. A nan za mu duba irin yadda Imam Malik yake girmama ilimi. A ce dai mu aƙalla a ce sanda za mu zauna wajen ba da ilimi, a ce mu ma muna da alwala. A ce kar mu riƙa ba da ilimi a tafe ko a tsaye, mu ma mu riƙa neman guri mu zauna idan maganar ilimi za a yi kamar yadda Imam Malik yake. Game da fifita Madina, malamai sun yi muhawara a kai. Garuruwan dai da suka fi daraja a musulunce Makka da Madina. To wanne ne ya fi daraja? Makka dai ga Ka'aba, Makka dai mahaifa ce ta manzo sallallahu alaihi wasallam. A Makka akwai Safa, akwai Marwa. A Makka akwai Mina akwai Muzdalifa, akwai Arfa. A Makka akwai rijiyar Zamzam, Madina kuma akwai Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wani gari kenan yafi? Ba shakka kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je Madina, Makka tafi Madina. Amma lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je Madina, Madina tafi Makka. Babu shakka lokacin da manzo sallallahu alaihi wasallam zai fita daga Makka, sai da ya waiwayo, ya ɗebi ƙasar, ya sansana, ya ce Allah ka san ina son wannan gari, za dai a fita da ni ne dole. To saboda haka malamai suka fifita Madina akan Makka saboda darajar manzo sallallahu alaihi wasallam. An ce ko da za a ce ɗin akwai wani ɓangare da Makka tafi a Madina, to amma banda dai kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Malamai suka ce nan inda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake kwance, wanda ya taro gurin da ya taro Annabi sallallahu alaihi wasallama, wannan gurin ya fi Makka, ya fi Ka'aba, sun ce ya fi al'arshi. Saboda haka ba banza ba Imam Malik yake fifita Madina akan kowane guri a duniya. Daga cikin irin bayoyi kuma da shi Imam Malik Allah ta'ala ya yi masa da irin siffofinsa, cewa Allah subhanahu wata'ala ya bai wa Imam Malik bayoyi iri-iri masu yawan gaske, waɗanda tattaruwarsu su suka sa ya zama Imamu Malik ɗin, ya zama malamin da har ba wanda ya isa ya ba da wata fatawa a Madina ito ba shi ba. Suke cewa la yufta wa Malikun bil Madina, ba wanda zai ba da fatawa Malik yana Madina. Da farko dai shi yana da hadda, yana da ƙwaƙwalwa mai kaifi, mai ƙarfi ƙwarai da gaske. Ya kasance yana haddacewa hadisi 40 a zama ɗaya. Wani nake so na kawo wata fa'ida wacce Sayyidina Ali ya kai ƙara wajen manzo sallallahu alaihi wasallam na sha'anin ƙarancin hadda. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya koya masa wannan, ya ce ka riƙa karanta wannan: Allahumma innaka ta'lamu sirri wa alaniyati faqabal ma'azirati, wa ta'lamu hajati fa in su'uli, wa ta'lamu ma fi nafsi faghfir li zunubi, ya man ya'lamu kha'inatal a'yun wa ma tukfi sudur, wallahu yaqdi bil haqq walladhina tad'una min dunillahi la yaqduna bi shay, inna Allaha huwa samiul basir. Yawaita karanta wannan lokacin da za a yi karatu bayan sallah gwargwado, da kuma rubutawa da za'afaran, kuma a bashi ya kwana a waje ƙarƙashin taurari, a wanke da ruwan sama, a sha tun ba a ci komai ba. An ce wanda ya haka zai haddace abin da ya ji kuma ba zai manta ba har abada, kamar in yadda aka samu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muka faɗa koyarwar da yawa Sayyidina Ali. Saboda haka muna fata Allah subhanahu wata'ala ya bamu ƙwaƙwalwa da haddace abubuwa irin na Imam Malik, tunda baiwa ce, ba za ka ce za ka yi koyi da ke ba, sai dai ka roƙi Allah. Shi yasa muka kawo wannan. Kuma shi mai haƙuri ne, mai dauriya ne. Babu yadda za a yi a samu ilimi sai da haƙuri, sai da dauriya. Wani malami yana ce ala la tanalu ilma illa bi sittatin sa'un bika an majmu'iha bi bayani zaka'un wa hirsun wastibarun wa bulgatun wa irshadu ustadin wa dulu zamani. Ba za ka sami ilimi ba fa sai da abubuwa guda shida. Zan gaya maka yanzu yadda suke. Shine sai ka zama kana da hazaƙa, kana da ƙwaƙwalwa kenan, kuma kana da son ilimin. Mun ga inda Imam Malik ya sayar da rufin gidansa da neman ilimi. Wasu ibanin wato da daurewa. Imam Malik za mu ga irin yadda ya daɗe yana neman ilimi. Wa bulgatin da kuma guziri. Mun ga Imam Malik da babu sai da ya sayar da rufin gidansa. Ko irshadu ustazin kuma sai da malami. Ba wanda shi kaɗai kawai zai karantar da kansa ya zama malami. Wa dole zamani kuma sai ka daɗe kana yi. Sannan kuma ya kasance shi Imam Malik iliminsa ya kasance yakan ci khalisan saboda Allah, wato akwai ikilasi a neman ilimi, yakan nema ne dan Allah, yakan ɗauka cewa ikilasi a ilimi ibada ne, bautawa Allah ne subhanahu ta'ala. Kuma ya kasance mai ƙoƙarin taka tsantsan wajen ruwaya, ba magana kowane malami ke ɗauka ba. Hakanan kuma ya kasance mai zurfafawa wajen bincike da bin ƙwaƙwafi, sai ya tabbatar da abin da aka gaya masa gaskiya ne, sai ya tabbatar da malamin mai tsoron Allah ne. Baya cirowa magana sai ga waɗanda ya kasance tabbatattun malamai ne. Baya ruɗuwa da wai kamanni na malami saboda manyan rigunansa ko saboda rawaninsa ko saboda kwarjinsa ko saboda kyawunsa ko saboda halittarsa ko saboda asalin. Imam Malik yake cewa akan wannan, a masallacin nan sai da na samu shehunnai guda 70 Waɗanda suke cewa wane ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wato malamai na hadisi, amma ban riƙe komai daga gare su ba. Ko da yake ɗaya daga cikinsu saboda tsananin amana za a iya bashi banki ya riƙe ba tare kuma da ya yi ha'inci. Kenan ba wai rashin amana ba ne, a'a, ni ina ganin ba su cancanci wannan matsayi wato na ilimi ba, ba su isa in karɓa gunsu ba saboda abubuwan da nake gani nake shakka a tare da su. Saboda haka mai ƙarfin firasa ne, wato yakan zama wato abu na huɗu shine ya zama wato mutum ne mai hangen nesa, yakan gano abu ya ce haka yake ko ba haka yake ba. Gashi waɗannan malamai 70 ga su malamai ne a zahiri masu amana, amma ya gano ba su dace ba. Mu duba inda ya ce muwaɗɗoɗi ɗin nan wanda ya kasance aka yi shi don Allah shi zai wanzu, kuma sai gashi nasan shi ne kawai ya wanzu. Zai dubi mutum ya gano na kirki ne ko ba na kirki, zai faɗi magana sai ta zama hakan ne. Wato shine firasa. Aya ta Alƙur'ani ma ta zo a suratul Hijr, akwai mutane irin waɗannan da sukan gano abin da yake baɗinin mutane, suke gano baɗinin al'amura, idan sun faɗa magana kuma ta zama haka. Imam Malik akwai malamai waɗanda suka ba da shaida a kansa. To shaidar da malamai suka yi wa Imam Malik game da iliminsa da amanarsa da fifiko da ya yi wa da dama daga cikin malamai na zamaninsa, daga cikinsu akwai Ibn Humar. Idan an ce malamai sun yi wa wani malami shaida, to kowace shaida guda ɗaya ta malami ta fi a ce digirin yanzu. Don digiri kawai za a ce kawai kaci kuma yana da kyau abin da kai wannan ko zai ce ƙila ma a duniya ma ba irinka, ya ce ko a zamaninka duk ba irinka gabaki ɗaya. To haka za a ji suna faɗa. Shi Ibn Hurmuz ɗin nan yana cewa ku ƙyale shi, shi ne fa malamin mutane. Ibn Shihab kuwa yana cewa anta min awiyatil ilm, kai kana daga cikin burgamin ilimi, wato kai ai buhunhunan ilimi ne, kai jakankunan ilimi ne, kai suto ne na ilimi. Aka ce da Abil Aswad kuma man lirra'ayi ba'da Rabi'a bil Madina. To bayan Rabi'a a ra'ayi kuma sai wa? Yace al-Gulam Asbahi, wannan yaron na Asbahi na nufin Malik, wato a fiqh. Sufyan bin Uyayna yana cewa ma na hamnu inda Malik, ai mu ba wani abu ne a gurin Malik ba, ina mu ina Malik, inna ma nahnu nattabi'u athara Malik, mu muna bin inda Malik ya taka ne, muna bin sa ne a baya. Ya ƙara da cewa ma aral madinata illa satakhribu ba'da Malik, ba na ganin Madina lallai za ta rushe ni bayan Malik. Ya sake cewa a wani yaban da ya masa, Malik sayyidu ahlul Madina, Malik shine shugaban mutanen Madina. Sannan ya ce har yanzu Malik sayyidul musulmi, wato Malik shine shugaban musulmi. Imamu Shafi'i shi kuma yana cewa iza ja al-khabaru fa Malikun najm, duk sanda aka ce ga wani labari, wata magana ta ilimi ta zo, to Malik shine tauraro. Yace Malik bin Anas muallim wa ma ahadin amannu alayya min Malik. Malik dan Anas shine malamina, ba wani mutum ɗaya a duniya wanda yake da bashinsa a kaina kamar Malik. Wato Malik shine wanda dukkan abin da nake da shi na ilimi Malik shine ya bani, ko kuma ba wani wanda ya yi min abin da Malik ya yi min a duniya a game da ilimi. Yace da gare shi ne muka riki ilimi, ni yaro ne ɗan ƙolo ne min gilmani Malik, daga cikin ƙolawa ko kotsawa na Imam Malik. Imam Shafi a wata magana kuma isa ke cewa Malikun wa Sufyan qarinani, da Malik da Sufyan Sauri ko kuma Sufyan bin Uyayna, to kaman yan uwa ne ko abokai ne ko tsara ne a wajen ilimi. Amma wa Malikun najmu thaqib, amma Malik shine tauraro mai haske alladhi la yulhaqu, wanda ba za a iya risko shi ba a haske, ba za a iya risko shi ba a nisan inda yake a sama, ba za a iya risko shi ba a sauri. Al-Imam al-Auza'i yake cewa ra'aytu rajulan alim, kai yau na ga mutum malami, wato yana nufin Malik, wato abokin neman ilimin sa.
Sai Abu Yusuf yake cewa ma ra'aitu ala min thalatha, ban taɓa ganin wanda ya fi ukun nan ilimi ba, Maliku da Abi Laila da kuma Abi Hanifa. Ukun nan ban taɓa ganin masu ilimi irinsu ba. Allah shi kuma yana cewa ilmu Malikin tukan, ilimin Malik tsoron Allah ne gaba ɗayansa, ilimin Malik tsarki ne gaba ɗayansa. Ya ce Malik amanun liman akaza anhu min al'anam, wato Malik ya kasance wato aminci, tsari ne ga duk wanda ya karɓi ilimi daga gare shi daga al'umma. Wato duk wanda ya karɓi ilimi daga Malik, to wannan ya tsira daga komai, ya tsira daga azabar Allah, ya tsira daga zargin Allah, ya tsira daga kuskure, ya tsira daga da na sani. Dan saboda idan kai aiki da maganar Malik, idan kai addini da maganar Malik, idan kai ibada da maganar Malik, to wannan abin maganar Malik ɗin ta kare ka, ba za ka faɗa wani hali nan ladama ba a duniya ko lahira. Ibn Mubarak za mu zo mu kawo takaitacciyar kissarsa da shi da mahaifinsa. Law qila li ikitar lil ummati imaman, da za a ce da ni ka zaɓa wa al'umma shugaba, lakatartu Malik, wallahi da Malik zan zaɓa musu. Ibn Mahdi yake cewa Malik afaqahu min al-hakam wal Hammad, Malik ya fi Hakam da kuma Hammad, wato ya fi su sanin shari'a. Yace a'immatul hadithin ladina yuqtada bihim arba'a, shugabannin hadisi waɗanda ake koyi da su guda huɗu ne: Sufyan a Kufa, Malik a Hijaz, Auza'i a Sham, Hammad bin Yazid bil Basra, shi kuma a Basra. Yahya bin Sa'id yana cewa Malikun amirul mu'minin fil hadis, Malik shine amirul mu'minin, shugaban muminai a cikin hadisi. To shi amirul mu'minin shine ƙarshen matsayi da za a bi mutum, za a ce Hafiz. To amirul mu'minin ya fi Hafiz, ya fi wanda za a ce mahaddacin hadisi dubu ɗin nan da ake faɗa. Ya ce kuma Maliku huwa a'ala ashabi Zuhuri, Malik shine wanda ya fifici dukkan almajiran Zuhuri, sahabban Zuhuri, wa awthaqahum, kuma shine yafi tabbataccen hadisi, wa athabatun nas fi kulli shay'in, kuma shine yafi dukkan mutane tabbatacciyar magana, tabbataccen abu a cikin kowane abu. Yace Maliku najam, Malik tauraro ne. Alhadis almutawaqqif an du'afa'i annaqil an aulal muhajirin wal ansar, shi ya kasance yakan tsaya baya karɓar raunanan hadisai, kuma yakan ciro hadisi daga 'ya'yan muhajirai mutanen Makka wal ansar da mutanen Madina. Imamun Nasa'i yana cewa umana'ullahi ala wahayihi, amintattun Allah akan wahayinsa Shu'uba, na biyu kuma Malik. Yahya ɗan Sa'id Al-Qattan yana cewa ma ahadun indi afdal ba'd tabi'in min Malik, bayan tabi'ai almajiran sahabbai ba kuma wani wanda ya fi a gurina kamar Malik, kuma babu wanda ya fi girma kamansa. Wala ahadun aman alal hadisi minhu, ba wanda ya fi zama aminci ga hadisi kaman shi. Ahmad bin Hanbal ya ce Malik a hasan hadisin an Zuhuri, idan Malik ya rawaito hadisi daga Zuhuri, wani kuma ya rawaito ko waɗansu suka rawaito daga, to na Malik ya fi kyau, ya kuma fi Ibn Uyayna. Idan Malik ya rawaito hadisi, Ibn Uyayna ya rawaito, to na Malik ya fi inganci. Wa Malik asabatun nasu fi Zuhuri, Malik shine hadisansa suka fi tabbata wanda duk aka rawaito daga Imamu Zuhuri. Insha Allah za mu ci gaba da bayani akan wannan, a inda za mu ji suwaye malaman Imam Malik, shehunansa, suwaye almajiransa, kuma mai yawan lafa. Amma a nan a yau ya kamata mu da sa'aya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.